أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na abin koyinmu, wanda muke magana akan halayen ƙwarai da kuma yanda suke da tasiri a rayuwar ɗan adam, da kuma yanda musulunci ya zo da tsari na halayen ƙwarai. Idan ba a manta ba, a cikin ɗaya daga cikin zamanmakin da muka yi, mun yi magana akan cewa malaman halayen ƙwarai suna magana akan cewa ita rayuwar, wato rayuwar al'umma, rayuwa ce ta ka yi tasiri, wato ka yi abu wasu su koya daga wurinka, sannan kuma kai ma ka yi wani abu wasu su koya a wurinka, wato hayatu ta'thirin wa ta'athurin, wato ka yi tasiri kuma ka tasirantu. To idan muka duba za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tasirantar, wato ya yi tasiri akan al'umma, akan mabiyan shi, akan sahabbansa, akan iyalansa. Ɗaya daga ciki, wato babban wanda yake ya tasirantu da manzon Allah shine Imam Ali alaihi salam, wanda al-Imam Ali ya wato manzon Allah ya rene shi tun wato kamar yadda ya zo cewa tun yana ɗan shekara 10 ya zamanto cewa yana hannun manzon Allah, ko kuma mu ce tun yana ƙarami yake a hannun manzon Allah, wanda shine ya rene shi, ya zamanto cewa har ya girma, har ya zamanto cewa tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da saƙo, to dama shi Imam Ali alaihi salam shine wanda ya fara karɓar saƙon manzon Allah, wanda ma wani lokacin ana faɗar cewa ya shine wanda ya fara imani, domin babu wata kalma da za a faɗa wadda take za ta maye gurbin wannan. Wa'illa babu wani lokaci da zai zamanto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba bai yi imani da manzon Allah ba. Tun lokacin kafin manzon Allah a umarce shi da cewa qum fa anzir da wa anzir ashiratakal aqrabin, Imam Ali ya kasance tare da manzon Allah a dukkanin halolin da yake a ciki, wato duk irin wasu yanayi da manzon Allah ya shiga na rayuwa, to Imam Ali yana tare da shi. To anan ne za mu ga cewa Imam Ali ya tasirantu da manzon Allah, kuma manzon Allah ya yi tasiri akan Imam Ali ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga ciki shine hanyar halayen ƙwarai, wanda akwai wasiyoyi da dama wanda manzon Allah ya yi wa Imam Ali alaihi salam, waɗanda yake kiran shi da cewa ya Ali ka zama kaza, ya Ali kaza, ya Ali kaza da sauransu. Wasu daga cikinsu na manyan halaye ne ko kuma halayen ƙwarai. To a zaman da ya gabata mun fara kawo wasu daga cikin hadisai waɗanda manzon Allah yake kira zuwa ga halayen ƙwarai. Kamar yadda dama a baya can mun faɗi hadisin da yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Wannan hadisi mashhuri wanda dukkanin ɓangarori na musulunci sun ruwaito shi kuma suna amfani da shi. To a cikin ci gaba da zayyano waɗannan hadisai, akwai hadisi na gaba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa afadilukum ahsanukum khuluqan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun. Wato mafifita a cikinku, maɗaukaka a cikinku su ne waɗanda suka fi ku halayen ƙwarai. Ya faɗi wasu daga cikin siffofinsu. Ɗaya daga cikin siffofin nan shine yake cewa waɗanda suke suna janyo zukata Kuma ana janyo zukata da su. Wato ainihin su mutane ne waɗanda za mu iya ɗauka a Hausa cewa mutane ne waɗanda suke da sabo, waɗanda idan ko da an samu matsala a cikin al'umma, ko tsakanin mutane guda biyu, ko tsakanin mutane mabambanta, ko dangi da dangi, ko gida da gida, ko mutum da mutum, miji da mata da sauransu, waɗannan mutanen za su iya shiga ciki su kawo sasanci a tsakaninsu. To kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin wasu halaye na ƙwarai waɗanda manzon Allah ya siffanta masu irin waɗannan halayen su ne mafifita a cikin al'umma. Sannan a wata wannan hadisin da ya wuce mun samo shi ne daga cikin Alkafi, daga cikin usul, wato Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 110. Sannan a ruwaya ta gaba yake cewa alaikum bi husnul khuluq fa inna husnal khuluqi fil jannati la mahalata. Wato ku lazimci kyawawan ko ɗabi'u nagari, domin su ɗabi'u nagari ko kuma masu yin aiki nagari na masu ɗabi'u nagari masu kyawun halaye suna a cikin aljanna babu makawa. Wannan shi ma daga cikin Uyun Akhbarir Rida, juz'i na 1, shafi na 107. To kaga a nan muka ɗauki wannan riwayoyi guda biyu, za mu ga cewa mahimmanci da manzon Allah ya bai wa, wato ya ba halaye nagari ba kaɗan ba ne ba, saboda muna da littattafai, muna da ruwayoyi da dama waɗanda suka zo da magana akan halayen ƙwarai da kuma waɗanda suka zo suka yi sharhi akan waɗannan halaye na ƙwarai. To kaga a nan cewa masu halayen ƙwarai haƙiƙa suna aljanna, kaga wannan ba ƙaramin rabo ba ne ba, kuma wato ɗaukaka ce ba ƙara ba. Saboda haka za mu iya iyawarmu ya zamanto cewa mun zama masu halaye nagari, musamman ma mu ma'abuta addini waɗanda dukkanin al'umma tana jira ne ta ga kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye daga wurinmu. Wannan shine zai zamanto cewa kyawawan halayen nan sun ba da tasiri ga domin ga wanda yake kira zuwa ga su halaye na ƙwarai. Domin idan ya zamanto cewa mutum baya da kyawawan halaye kuma ya zo zai kira mutane zuwa ga halayen ƙwarai, to wannan kiran ba zai taɓa yin tasiri ba. Shi yasa a cikin wasu ruwayoyi daga a'imma alaihimussalam suke magana cewa ku kira mutane zuwa gare mu ba da harsunanku ba, wato da kyawawan ɗabi'unku. Ku kira mutane da kyawawan ɗabi'u, ko ku zamanto ƙawa a gare mu, kamar hadisin da yake cewa kono lana zainan, ku zamanto ƙawa a gare mu. Wato idan an ga mutum mabiyin Ahlul Baiti alaihi salam ko kuma musulmi ma gabaki ɗaya, a ce e lalle wane musulmi ne, ko kuma a lalle wane mabiyin a'imma alaihi salam ne, domin yana ɗabi'antuwa da ɗabi'o'insu kuma yana akhlaƙantuwa da akhlaq ɗinsu. To wannan kenan. To wasu daga wani da wata daga cikin ruwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake kira, yake cewa ya Ali, ala ukhbirukum bi ashbahikum bi khuluqan? Ya Ali, bana ba ku labarin wanda ya fi kama da ni a hali ba, wato halin shi ya zo ya zama irin nawa. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa bala ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka sanar da mu, ka ba mu labari. Sai manzan Allah yake cewa ahsanukum khuluqan wa a'zamukum hilman wa abarrukum bi qarabatihi wa ashaddukum min nafsihi insafan. Wanda ya fi kusa da ni a hali shine wanda ya zamanto yana da kyawawan ɗabi'u. Farko ya faɗi abubuwa kamar guda huɗu. Farko yana da, ko guda biyar, yana da halaye na ƙwarai, wanda ya fi ku halin ƙwarai.
Sannan kuma wanda ya fi ku ainihin girman haƙuri. Sannan kuma wa abarrukum bi qarabatihi, wanda kuma ya fi kyautata wa makusantansa. Wato kaga ɗaya daga cikin abubuwa da manzon Allah yake faɗa waɗanda suke in ka yi su halinka ya yi kama da na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, shine kyautatawa makusanta. A nan ne za mu iya tsayawa mai kira zuwa ga kanmu cewa lalle mu kyautatawa musamman makusantanmu. Idan za ka iya kiran al'umma domin ta kyautatawa wasu ko ta kyautatawa kanta, ko za ka iya kiran wani ya shiryu ya kyautatawa nashi, to wanda ya fi cancantuwa ya zamanto cewa ya sifanti da wannan halaye shine kai akan kanka. Ka zamanto cewa kana kyautatawa zuwa ga makusantanka, makusanta ga baki ɗayan shi da da'irar shi mai faɗi, iyalinka ne, wato mata, 'ya'ya, iyaye da kuma 'yan uwa na kurkusa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin halayen kirki, kuma yana ɗaya daga cikin wanda in ya mutum ya siffanta da shi to ya yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin halaye. To kaga yanzu muna da abu guda nawa? Kyawawan halaye bi shakilin am, wato kyawawan ɗabi'u. To sai kuma manzon Allah ya faɗi wasu daga cikin su ma kyawawan ɗabi'un ne, to amma ya faɗi kyawawan ɗabi'un ga baki ɗayansu, sannan kuma sai ya zo ya faɗi wasu daga cikin masadik, wato wasu daga cikin misalsali na kyawawan ɗabi'u, shine kyan haƙuri, girman haƙuri, sannan kuma kyautatawa ga makusanta. Sannan ya faɗi cewa wa ashaddukum min nafsihi insafan, wanda kuma ya fi tsananin ainihin wato adalci. Idan mutum ya zamanto cewa yana da adalci, ita ma ɗabi'a ce wadda take mai kyau, wadda kuma tana kusantar da mutum zuwa ga manzon Allah a hali, sannan kuma tana kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin ya zo ne daga cikin littafin Man la yahdurhu al-faqih, wato juz'i na 2 shafi na 340. To wannan kenan. Kaga wannan wani hadisi ne wanda manzon Allah yake yi wa Imam Ali wasiya da cewa ya zama haka, tunda ya ce ya Aliyu bana ba ku labari. To ai ga manzon Allah idan ya zo yana ba wa sahabban shi ko ɗaya daga cikin sahabban shi, makusantan shi, ahlul baitin shi, dukkaninsu gabaki ɗaya, idan ka zo ya zo yana ba wa mutum labari, to ba iya labarin ka da yake ba shi ba, yana so ne shi ma ya zama haka. To kuma za mu zo akan Imam Ali alaihi salam magani yaya yake ɗaya daga cikin wasu daga cikin waɗannan abubuwan da manzon Allah ya faɗa, za mu tattauna a kansu, irin su haƙuri da kuma abin da ya kama da haka, ya ya kasance Imam Ali alaihi salam. To wannan kenan. Sannan riwaya ta gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ya Aliyu ahsin khuluqaka ma'a ahlika wa jiranika wa man tu'ashiru wa man tusahibu minan nas tuktab inda Allah ta'ala fi darajatil ula. Yace ya kai Ali, ka kyautata halayenka tare da iyalinka na farko kenan, sannan ka kyautata halayenka zuwa ga jiranika, wato maƙotanka, sannan ka kyautata halayen nan naka zuwa ga dukkanin wanda za ka yi mu'amala tare da shi, kana rayuwa tare da shi, da kuma wanda yake abokinka na wani abu, ko na aiki ne, ko na zama ne, ko na karatu ne, ko ma na mine ne. Man tu'ashiru wa man tusahib minan nas, daga cikin mutane, ka kyautata halayenka zuwa ga waɗannan. To sakamakonka shine Allah subhanahu wata'ala zai rubuta ka a cikin darajoji masu ɗaukaka, wato aljannoni kenan ko aljanna. To kowanne a cikin waɗannan abubuwan da manzon Allah ya zo ya faɗa, yake kiran Imam Ali alaihi salam da ya zamanto ya kyautata halayen shi zuwa gare su. Kowanne idan an ɗauke shi maudu'i ne mai zaman kanshi na akhlaq, wato na kyawawan ɗabi'u. Idan muka ɗauki iyali, iyalin nan ya ƙunshi yaya, ya ƙunshi mata, ya ƙunshi dukkanin waɗanda mutum za a iya cewa wannan ahalin wane ne, to ka kyautata musu. Wannan kuma na'am, ɗabi'ar ɗan adam tana hukunta cewa ya kyautata wa waɗannan ko da ma mutum ba musulmi ba ne ba. To amma wani lokaci ɗin ita tunatarwa to tana da amfani ga mumini. Wani lokacin mutum wala Allah ƙila akwai abin da yake yi kuskure ne a akhlaqance, to amma idan aka tunasar da shi aka ce masa ka kyautata wa iyalinka, to zai ƙara dubawa ya gani, shin ina kyautata wa iyalin nan nawa? Ainihin ma shi asalin kyautatawa ɗin menene kyautatawa ɗin? Kaga idan muka ce kyautatawa, ɗan adam yana da abubuwa na wajibi a kan shi dangane da iyalin shi, sannan kuma yana da abubuwa na mustahabbi, akwai abubuwan da wanda ba su hau kan shi ba. To kaga ita kyautatawa idan an ce wajibi, to kyautatawa bi shaklin am, bi ma'ana am, ta iya yiwa ta shiga cikin wajibai su iya shiga. Amma idan an zo ana magana bi shaklin khas, shine kyautatawa wani abu ne wanda ba a maganar wajibi ma yanzu tukunna, saboda dama shi wajibi wajibi ne. Kamar yanzu idan mun ce ka kyautata wa iyayenka, to kyautata wannan akwai abin da yake dama wajibi ne a kanka, dole ne dama wannan ka aiwatar da shi a kansu. Akwai haƙƙoƙi na iyaye a kanka, wannan dole ne ka aikata. To kuma akwai abubuwan da ba wajibi ba ne, to su ma ana so mutum ya zo da su domin ya kyautata wa iyalin nan nashi, ya zamanto cewa sun ji daɗin zama da su, ya ji daɗin zama da su, afuwan. Sawa'un iyaye ne, sawa'un mata ce, sawa'un 'ya'ya ne, sawa'un ƙanne ne da sauransu. To waɗannan gabaki ɗayansu ka kyautata musu, kamar a waccan ruwayar da yake cewa qarabati kaɗin nan da yake cewa wa akramukum bi qarabatihi. To a nan kaga ita qaraba ta ɗan fi faɗi akan ta fi faɗi akan ahal. To wannan kenan, ala ayi hal musalahohi ne waɗanda ake amfani da su, wani lokacin tsukakke, wani lokacin buɗaɗɗe. To wannan kenan. Sannan man tu'ashiru wa tusahibu ɗin nan kaga ya haɗa da duk wani mutum wanda kake yin wata mu'amala da shi, kowanne ne. Ma damar kana da rayuwa da mutum ta daga minti ɗaya har zuwa yini ɗaya, to wannan zaka kyautata masa. Domin me? Domin shi a wancan na ahal, wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke ƙara taimakawa domin tarbiyyantar da iyali. Lokacin da ka zo kana kyautata wa iyalinka, to hatta wajen tarbiyya ka fi iya tarbiyyantar da su. Amma idan mutum ya zamanto cewa shi akasin kyautatawa yake yi wa iyalin shi, to zai zamanto cewa sun fita daga control ɗin shi, wato ba zai iya juya su a tarbiyyance yanda ya dace da kuma yanda ya kamata ɗan adam ya tarbiyyantar da iyalin shi ba. To wannan kyautatawa tana ɗaya daga cikin hanyoyi, ba ita kaɗai ba ce ba, amma ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi waɗanda suke janyo mutum iyalin shi zuwa gare shi, kuma ya shimfiɗa musu irin tarbiyyar da yake so ta addini, ya tarbiyyantar da su. To ɗaya daga ciki ita ce wannan hanya ta kyautatawa. Hakanan dukkanin mutane da kake mu'amala da su, idan ya zamanto hatta ko da mutum muballigi ne, ko da wato ainihin mai da'awa ne zuwa ga addini, sawa'un ko yana kiran waɗanda ba musulmi ba su zo su shigo cikin musulunci su fahimci musulunci, ko kuma yana kiran waɗanda suke cikin musulunci su ƙara kyautata alaƙoƙinsu, to idan ya zamanto cewa yana shi ma mai kyautatawa ne, wato mai hali ne na ƙwarai, to za ka ga cewa mutum ya fahimci ita wannan da'awa ɗin ko kuma wannan kira ɗin. Shi yasa sau da yawa za mu ga wasu daga cikin waɗanda suke shigowa cikin musulunci, in aka tambaye su menene dalilin da ya sa ka shigo musulunci, to da yawansu ba lallai ba ne mutum ya ce maka ai wa'azi ne da Sheikh wane ya gabatar ko malam wane na tasirantu. Sau da yawansu wannan shi ma akwai shi, ba na ce babu ba, amma mafi yawanci za ga cewa halayen ƙwarai ne ya gani, ko amana daga wani musulmi, ko tsafta, ko duk wani abu wanda yake zai iya janyo ɗan adam ya zamanto cewa wato ya tasirantu Tunda dama mun faɗa cewa tasiri ne, tasirantuwa ne da kuma tasirantarwa. To idan ya zamanto cewa kai da kake kira ka siffantu da waɗannan halaye na ƙwarai na gari, to zai iya zamanto cewa ka wato janyo wasu waɗanda suke ba su fahimci addininka ba. Saboda sau da yawa wani daga cikin wanda yake ba cikin addininka yake ba, ba wai maƙiyin addininka ba ne ba, illa iyaka bai fahimci wannan addini ba. Saboda haka a lokacin da ka zo kake yin halin ƙwarai, kake yin amana, to kake yin amana, sannan ya ga cika alkawari daga wurinka, ya ga tsafta daga wurinka, ya ga rashin kyama daga wurinka, to a nan nan zai fara fahimta, ok, wannan addinin shi shine yake koya masa irin waɗannan halaye. To a gurguje sai ruwaya guda ɗaya wanda yake cewa ya Aliyu, thalathun thalathun min makarimil akhlaq. Abubuwa guda uku suna daga cikin wato ainihin kyawawan ɗabi'u. Na farko shine tasil man qata'aka, tasilu man qata'aka, wa ta'fu amman zalamaka, tu'ti man harramaka ko man haramaka. Ka baiwa wanda ya ƙi baka, wato mutum ya ƙi baka ko ya ƙi taimaka maka, kai ka taimaka masa. Sannan ka sada zumunta ga wanda ya yanke maka zumunci, sannan kuma ka yafewa wanda ya zalunce ka. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi kenan waɗanda manzon Allah yake wa Imam Ali wasiya. To wannan a nan muka zo ƙarshen wannan zama, sai zama na gaba an Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan gabatarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.